Rundunar 'yan sanda sun yi nasarar kama gawurtattun masu garkuwa da mutane biyu ɗauke da miyagun makamai a jihar Jigawa. Rundunar 'yan sandar a jihar Jigawa ta yi nasarar kama gawurtattun masu garkuwa da mutane biyu ɗauke da miyagun makamai waɗanda suka haɗa da bindiga ƙirar AK-47, 4 magazines, ƙananan bindigogi ƙirar gida, albarusai ƙwara 83, kwari da baka, sanduna biyu da sauran miyagun makamai. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandar jihar, DSP Lawan Shitu Adam, ya sanya wa hannu, ya bayyana cewa a ci gaba da yunƙurin da rundunar ke na daƙile masu ƙoƙarin aikata ayyukan asha a jihar ne ya sa a ranar 18 ga watan 9 shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 5 na dare, hedkwatar rundunar da ke Dutse ta samu rahoton sirri akan waɗannan ɓata gari, wanda haɗin gwiwar jami'anta na SIB na Taura da Ringim haɗin gwiwa da 'yan banga suka ƙaddamar da samame na musamman wanda ya haifar da kama waɗannan hatsabiban masu garkuwa da mutane da ke cin karensu ba babbaka a tsakanin jihar Kano da jihar Jigawa. Samamen sirrin wanda aka yi a makiyayar Larabawa da ke ƙaramar hukumar Gabasawa ta jihar Kano, daga nan aka zarce zuwa ƙauyen Laraba Gurgunya da ke ƙaramar hukumar Taura. A lokacin samamen an yi nasarar kama mutum biyu a yankin da suka haɗa da Safiyanu Muhammad, ɗan shekara 35 da ke zaune a makiyayar Larabawa ta ƙaramar hukumar Gabasawa ta jihar Kano, da Musa Idi, ɗan shekara 40 da ke mashayar Laraba Gurgunya da ke ƙaramar hukumar Taura ta jihar Jigawa. Da ake bincikensu, an tabbatar da cewa su ne suka kashe wani ɗan jami'in immigration ranar 9 ga watan 8 shekara ta 2022 lokacin da suke gudanar da aika-aikarsu a rigar Lamido Sale da ke ƙauyen Kilbu na ƙaramar hukumar Birna, tare da kashe ɗan sanda a ƙauyen Kwalam da ke ƙaramar hukumar mulkin Taura a ranar 23 ga watan 1 shekara ta 2022 lokacin da yake kan aiki. Haka zalika suna daga cikin waɗanda suka sace mahaifiyar AA Zaura, ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a jam'iyyar APC. Daga ƙarshe muƙaddashin kwamishinan 'yan sandar jihar Jigawar, DCP Bashir Ahmad, ya yaba da irin jajircewar da jami'an 'yan sandar jihar ke yi tare da ƙarfafa su da su ci gaba da aiki tuƙuru domin kakkaɓe ɓata garin da ke jihar, musamman wannan lokacin da zaɓe ke karatowa. Daga nan ya yi kira ga al'ummar jihar da su ci gaba da yi wa jihar addu'ar neman zaman lafiya da kai rahoton duk wani abu da ba su yarda da shi ba tare da kaucewa ɗaukar doka da hannu.
Jimirin aiki sai Bagza, Bagza Super.
Injin oil, Injin oil,
Bagza Super. Bagza Super. Mai juye karkabar Bagza shine mai mai inganci.
Bagza Super injin oil,
Shi ke wanke cikin inji ya cire datti ya feso shi.
Bagza Super injin oil,
Birni ƙauye in ka duba duk yanzu ana ta yayin shi.
Bagza Super injin oil,
Motoci, babura, keke NAPEP, kowa ma ya gano shi.
Bagza Super injin oil,
Baya sa injina hayaki, an gane irin nagartar shi.
Bagza Super injin oil,
Kuma mayin bayi tsinkewa, haka zai tsofe da kaurin shi.
Bagza Super injin oil, sai Bagza, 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 Injin oil, sai Bagza,
Masu motoci, Bagza Super. Keke NAPEP, Bagza Super. Indiyan babur, Bagza Super. Inji na ruwa, injin bayi, inji na nika, Bagza Super. Shi ne mai mai inganci, mai sa laushin inji, mai sa ƙarfin inji, yanayin zafi ko yanayin sanyi, Bagza Super.
injin oil, sai Bagza, injin oil, Sai Bagza,
Ipcon Global Resource, kamfanin da ya kirkiro Bagza.
Bagza Super injin oil,
Zakin mai gwanin sha'awa, ba dai ƙarfi ba gun aiki.
Bagza Super injin oil,
SON ta yaba mana shi, ta tantance shi lashe.
Bagza Super injin oil,
Man kafta shaidi man Bagza, wallahi yana da inganci.
Bagza Super injin oil,
Mai inji dai na kokonto, ka saye shi ka dinga juyanka.
Bagza Super injin oil,
Ga 1 lita da 4 lita, ka saya daidai da.
Muna da diram diram duka.
Bagza Super Engine Oil.
Wanke inji, ƙarfin inji, laushin inji.
Sai Bagza. Engine oil. Sai Bagza.
Baya hayaƙi. Bagza Super Engine Oil, Bagza Super Engine Oil.